Mai saurare, Assalamu alaikum. Har ila yau dai muna nan a cikin karanto muku littafin Matar Ahmad a cikin wannan tasha ta Hausa Bakwai. Kashi na 8. Ta dawo falo tana dube-duben inda ta san Ahmad yake yawan ajiye makullan motocinsa, ta ga wayan gaba ɗaya ba ma alamun ko ɗaya. Ta ji haushi ya kama ta kamar ta fasa ihu, ta ji fitar ta fice mata a rai, amma kuma sai wani tunani ya zo mata, ta ɗan ciza gefen lips ɗinta. Ranta a ɓace ta nufi ɗakin Ahmad ta soma duba wardrobe ɗinsa, nan ma bata ga komai ba. Ta ɗan tsaya can kuma ta soma duba bedside ɗinsa, nan ma bata ga komai ba, sai tarkacen takardu da files files. Ta juya fu za ta fice daga ɗakin, sai kuma ta dawo ta duba wata ƙaramar loka, a hankali ta sauke ajiyar zuciya. Ganin ɗaurin kuɗi dumus, da sauri ta sa hannu za ta zari daidai yadda take tunanin za su ishe ta. Sai kuma ta tuna ai ya kamata ta bawa Khadija gudunmawa, kuma bata san inda za ta samu ATM ba, don haka ta ɗauki ɗauri ɗaya ta bar ɗaurin. Da sauri ta soma kiran Khadija a waya. Bayan ta ɗauka ta ce ta turo mata full address ɗin gidansu saboda bata san sunan unguwar ba, ba da kanta ne za ta yi driving ɗin ba bare ta gane. Da gama wayar su ko minti 2 ba a yi ba ta ji shigowar message. Shaf shaf ta sake gyara kanta, sai da ta tabbatar komai na jikinta yayi tsaf sannan ta bar gida. Tana fita ta tare drop har zuwa unguwar su Khadija. Daidai bakin gate ɗin gidan ta nuna ma mai adaidaita sahu, ya ja ya tsaya, ta miƙa masa kuɗinsa sannan ta sauka tana sake gyara mayafin jikinta. Ta kira namban Khadija, bayan ta ɗauka ne ta ce mata ga ta a bakin gate. Khadija ta ce ki shigo ciki mana, ga nan fitowa yanzu. Cikin nutsuwa take takunta mai ɗaukar hankali har ta shiga compound ɗin gidan. Can sai ga Khadija ta nufo ta fuska ɗauke da murmushi, ta ja hannun Rabi'a har cikin gidan. Kai tsaye ɗakinta ta yi da ita, yayin da Rabi'a ke biye da ita tana murmushi tana nuna wa Rabi'a wajen zama. Ta zauna ba tare da ɗaga kai ta kalli mutanen ɗakin ba. Bayan sallamar da ta yi, Khadija ta ɗauko mata kayan anko ɗinta ta zube mata su a saman cinyarta. Sannan ta soma introducing ɗin Rabi'a ga sauran ƙawayenta. Nan dai suka shiga gaisawa da juna, har wani ma na tsokanar ta da yadda Khadija ke ba su labarin ƙawarta Rabi'a dai. Khadija ta ce baki duba ɗinkin kayan ba. Ta ɗan yi murmushi ta ce ni zan saka ma gaba ɗaya, zan gani ai. Khadija ta yi ta ji daɗin zuwan Rabi'a sosai, sai nan nan take da ita, ita ma kuma Rabi'a ta ji daɗi sosai don har gun Ummin Ahmad ta kai ta suka gaisa. Daidai da za su fito ne daga part ɗin Ummi suka haɗu da Ahmad, shi kuma zai shiga ciki. Cak ya ja ya tsaya, jikinsa har tsuma yake saboda fargaba, ita ma Rabi'a tana ganin sa ta sha jinin jikinta. Sai dai bata bari Ahmad ɗin ya gane yanayin da ta shiga ba, har sanda suka ƙaraso inda yake tsaye. Rabi'a ta koma gefen Ahmad tana sakin murmushin ƙarfin hali, ya ɗan matsa daga kusa da ita, muryarta a sanyaye ta ce wa Khadija kin ga wanda ya so hana ni zuwa kamun nan. Da ƙyar na lallaɓa shi ya kawo ni. Ahmad ya mata wani kallo haɗe da watsa mata uwar harara ya ce waye kawo kin? Tukunna ma ina kika sani? Yana girgiza mata kai yana kallon Khadija, muryarsa a kausashe ya ce ke ina kika samu wannan? Ya nuna Rabi'a da yatsa. Fuskar ta ɗauke da murmushi Khadija ta ce ƙawata ce da na baka labarin ta, ita ma a nan unguwar take da aure. Duk da bata ji daɗin yadda Ahmad ya yi wa Rabi'a ba, ya taɓe baki sannan ya ce ita ta baki wrong address kenan. Ta ce eh, ya ce Allah sarki, sannu. Kallon kallo Ahmad da Rabi'a suka shiga yi wa juna, shi yana tunanin Rabi'a ne ma take kawai ta tona masa asiri. In baccin haka ai sai da ya ce mata kar ta kuskure ga kafarta a waje, wato sai ta nuna masa bai isa da ita ba. Yayi kwafa a ransa ya fi sau dubu. Tsaye take tana mamakin Ahmad da zantukan sa. Khadija ta gyara tsayuwarta tana kallon su, can kuma ta ce Rabi'a ga yayana. Ta yi shiru yayin da take mamakin kasancewar Ahmad yaya ga Khadija. Bata gama dawowa daga duniyar tunani ba ta sake jin Khadija ta ce Rabi'a ga yayana kuma insha Allah shine wanda zan aura. Take cikin Rabi'a ya ɗauki kyarma ta dinga kallon Ahmad da Khadija kamar wasu halittu na daban da bata taɓa ganin su ba sai a yau ɗin nan. Ta dinga bin shi da kallo tamkar za ta zub da ƙwalla a ranta. Ta ce ashe aure zai yi shine bai sanar da ni ba don wulakanci. Gari in kallon da Khadija ke bin su da shi yasa ta wayance tana sakin murmushi ta ce kai amma fa kun dace da juna. Allah ya tabbatar da alkhairi, na taya ki murna. Ta karasa maganar muryar tana rawa. Khadija ta yi tsaye sororo tana kallon ikon Allah, duk wani alamar da za ta karasa tabbatar mata da zarginta ta gama samu. A kallon da take wa Ahmad ma ta hango tsantsar rashin gaskiyar a fili. Hanki ta ga ya ciro daga aljihun gaban rigarsa ya soma goge gumin da ke tsatsafo masa. A hankali ya juya gabansa na wani irin dokawa, da sassarfa ya bar wajen.
Wata abokiyar wasan shi da ta zo wucewa na mishi tsiyar ba zai iya haƙura ba, an jima kaɗan zai ga amarya, sai wani binta yake yi, amma ko kallon ta bai yi ba. Rabi'a ma ta kalli Khadija da yaƙin ƙarfin hali. Kin ga sis, bara dai na zo na wuce. Ta ce haba da yar uwa, daga zuwa dai. Eh mana, kin ga daman na faɗa miki ba zan daɗe ba. Haka ne, amma dai ai kya tsaya a fara ko? A'a, akwai gobe ai insha Allahu. Please. Khadija duk bata ji daɗin yanayin da Rabi'a ta shiga ba, haka nan dai suka yi bankwana ta tafi. Sai dare sosai ya koma gida, gaban shi na matuƙar bugu don bai san da wacce za ta tare shi ba. Cikin saɗaɗawa ya shiga gidan. Sai da ya shiga ɗakinsa ya yi shirin kwanciya, sannan ya nufo ɗakin da take, gaban shi na ƙara tsananta bugu. Gara ya je ya same ta, ya san iyakarta dai ta yi ta mishi masifarta da rashin kunya. Yana tura ƙofar ɗakin ya je ta rufe gam, ya murɗa ta ƙi buɗewa, ya shiga bin ƙofar amma kaman babu mutum a ciki. Sai da ya gaji dan kansa ne sannan ya haƙura ya tafi ya kwanta yana tunanin halin da take ciki. Abubuwa da yawa yake hasasuwa a ransa, ya san dai tana cikin damuwa da ɓacin rai, shi kansa ya san bai kyauta mata ba. Ba wani barci ya yi ba daman, tunda ya yi sallan asuba ya dawo falo ya zauna yana gadin fitowarta. Lokaci-lokaci yakan yana ɗan taɓa ƙofar ta ko zai ji ta buɗe, har kiranta yake a waya amma duk a kashe. Wasa wasa ya share kusan awa 7 yana zaman jiranta, fargabar shi na daɗa ƙaruwa da tunanin ko dai lafiyar ko dai tafiyar ta ta yi. To idan ta tafi ina za ta je? Sai can wani tunani ya faɗo mishi a rai, ai in dai tafiya ta yi ba za ta rufe ɗakin ba. Da wannan ƙarfin gwiwar Ahmad ya ƙara share wuri ya zauna yana jiran fitowar Rabi'a. Sai gab da azahar ta fito tana miƙa irin ta masu bacci, kwatsam ta ci karo da shi, ta yi saurin daidaita nutsuwarta, kamar ta yi baya ta koma ciki take ji saboda wata tsanar shi da ta ƙara ruruwa a cikin zuciyarta. Ta wuce shi ta nufi kicin, ko kallon inda yake bata yi ba, ta ɗan fara hidimarta ya shiga. Yana shigowa ta ki ɗaga kai ta kalle shi, tana shirin fere doya ya matso ganin bata kula sa ba. Tun kamin ya ƙaraso ta jefar da wukar da doyar har ta kusan faɗa mishi a ƙafa. Ya janye da sauri, fita ta yi ta bar mishi kicin ɗin ya bi bayanta. Kamin ta mai da ƙofar ta rufe ya yi sauri ya shiga cikin zafin nama, duk suka yi cirko-cirko suna kallon juna. Me dalilin da yasa zaki fasa girkin kin? Ta ɗan ja numfashi sannan ta ce saboda na fasa ci. Kin fasa cin kamanya? Na ƙoshi. Me kika ci da zaki ƙoshi? Ta juya ta ƙyale shi ba tare da ta bashi amsa ba, don gani take magana da shi ma ɓata lokaci ne. Aikam ya ji haushi sosai ya bi bayanta, ganin hakan ta ɗauko wayarta da sauri ta kira Amra. Suka yi ta wayansu suna fira har da cewa kuma ta yi sa'a suna tare da Zahara, don haka suka yi ta firarsu. Tun yana saka ran za ta gama wayan ya ga dai ba ta da niyyar katse wayan ya sa ya haƙura. Shi da kansa ya koma kicin ɗin. Doyar ya fere mata sakwara, ya san mutuniyar ta ce in ba ku manta ba. Da sauran miyar da ta yi yayi wamin ɗinta, duk dan gani yake ya mata laifi, shi kanshi har mamakin kansa yake. Sanda ya shigo ta gama wayar har dariya ya so bata, ta ƙara gimtse fuska tana latse-latsen wayarta. Sai ki tashi ga abincin nan. Ta ɗan saci kallon abincin sannan ta ci gaba da latse-latsen wayarta. Da ke fa nake magana. Ta ɗan fara waige-waige sannan ta ce ni wai idan ba ke ba wa nake magana kenan? To ai na gani na ce maka na ƙoshi, da baka wahalar da kanka ba ma. Ya ware kafafu zai hau gadon ya kamo ta, biki isa ba fa, dole sai kin ci. Hannu ta saka ta dakatar da shi. Me haka kuma? Kar ka kuskura ka taɓa ni, ko ni na saka ka yin girkin ne? Yayi sakato yana kallon ta da mamakin shi, sai ya tsinci kanshi da ƙara ƙarasawa inda take. Ƙofar falon ta juyo ana ƙwanƙwasawa, ta tashi ta tafi buɗewa, ya sha gabanta, ina zaki je? Idan fa wasu daga cikin dangina ne za su zo. Wani irin kallo ta bi shi da shi, da sauri ya bata hanya. Idan su ɗin ne ma dan sun ganki menene? Ta ci gaba da tafiyanta ba tare da ta kula shi ba. Mai gadi ne ya kawo mata sakonta, ta ansa ta yi godiya sannan ta nemi wuri a falo ta zauna ganin bai fito mata daga ɗaki ba. Ta kawai ne mai rai da lafiya ta zauna ta cika cikinta kamar babu abin da ke damunta sannan ta kunna kallo. Haka dai suka yi ne sai neman takalan ta faɗa yake amma ta ƙi ta kula shi, sannan an ce dama an ce tabarman kunya da hauka ake rufe ta. Ya gaji da rashin kula shin da take, ya zo ya mata tsaye, ke malama, ban fa son kini bibi, ki fito fili ki yi magana, sai wani sheshen kanshi kike kamar wacce aka ma laifi. Ni kam laifin min za mun? Oho miki, sai shegen rashin jin magana. Duka shaidin da na miki akan karki sake ki fita, tukunna ma dai meye fidda ki daga gida jiya? Sai da ta yi murmushin takaici ganin duk yanda ya hayyako mata sannan ta ce ni kuma na fita? Wani ya ce maka ya ganni a waje ne? Kar ki raina mun hankali, idan ba ke ba wace ce ta fita?
Gaskiya ba dai ni ba, babu inda na je, wani wuri aka ce maka an gani? Yayi shiru ya ma rasa ta inda zai bullo mata, nema take ta ƙarfi da yaji ta maida shi ƙaramin yaro. Gaba ɗaya ta canja mishi kamar ba Rabi'ar da ya sani ba, ta ƙi ta fito fili ta yi magana ya san menene a ranta. Ƙarshe ma ɗakin ta koma ta kulle abinta har lokacin tafiyar sayi bata fito ba. Da ba zai je ba ma sai da ya ji abokin shi sun fara cewa za su zo gidan su tafi da shi. Bai daidai da fita ba ne tana kwance tana hawaye, kiran Khadija ya shigo wayarta kamar kar ta ɗauka dan bata san me za ta ce mata ma. Haka nan dai ta ɗauka, "Hey amarya, ya hidima?" "Alhamdulillah yar uwa, yau ma biki zo da wuri ba ko?" Murmushi ta yi, "Kin gani nan kwance bana jin daɗi, kila dai sai ranar yinin biki." Shiru Khadija ta yi tana tunanin ta inda za ta fara mata magana, gashi da alama ran da Rabi'a ke magana tana cikin damuwa. "Yar uwa, ba za ki samu zuwa ba, gashi kuma ina son mu yi wata magana." "Ayya, to ya za a yi kenan? Ki daure ki zo please yar uwa, kin gama ta waya bace." "Au, ashe baki jin daɗi ne, kuma dai ina son mu yi maganar nan yau." "To faɗa min, ina jin ki." "Ban san ta inda zan fara ba ne yar uwa. Ban san yadda zaki ɗauka maganar ba, ki faɗa min kawai amun zama ɗaya. Yau dan Allah sis ki faɗa min meye tsakaninki da Ahmad, mijin da zan aura." Yar dariya ta yi sannan ta ce, Wannan wace tambaya ce? Ni da ba garin nan nake ba, a ina zan san sa? Babu wani abu da ke tsakanina da shi." "Haba yar uwa, ni fa kira ne don mu fahimci juna, kuma yanzu da bakinki kika faɗa min mun zama ɗaya. Haka ne fa, kin san dai ba zan ɓoye miki komai ba. Ke ba yar uwa, ke ba yar Yola bace, daga wanne gari kike?" "Katsina." "Yauwa, yayana Ahmad kuma wanda zan aura ya je Katsina wani biki, ya daɗe sosai sannan ya dawo. Kuma dawowar shi ta sa ya canja ta fannoni da dama. Sannan ranar da muka haɗu da ke, kin san motar shi ce kika je da ita a ranar? Sannan kuma adres ɗin da kika bani na gidan shi ne, kuma na zo har gidan na iske shi. Kar ki ce min duk wannan arashi ne aka samu, bayan kuma ga abin da ya faru jiya." Rabi'a ta yi shiru, zuciyarta na bugu. Khadija ta riga ta kama ta da hujjoji masu yawa. Bata san kuma ta inda za ta mata ƙarya ba. Ta faɗa mata gaskiya ne ko a'a. Gashi kuma bata son ta jefa Ahmad cikin matsala dukkan abin da yake mata. Khadija ta ce, "Ina jin ki, ya kamata ki sanar da ni gaskiya. Ni da ke zuwa yanzu mun riga da mun zama ɗaya. Tamkar yar uwata na ɗauke ki, kuma har zuciyata haka nake jin ki a jikina." Rabi'a ta yi shiru tana sauraron ta yayin da jikinta yi mugun yin sanyi, ta rasa yadda za ta yi da Khadija. Ita fa ba ta son duk wani abu da zai yi sanadin ta shigar tashin hankali. Tashin hankali. Ba za ta taɓa manta masifar da ta shiga a kwanakin baya ba, amma nacin da Khadija ta riƙa mata ne yasa ta ga gwara kawai ta sanar da ita gaskiyar komai. Duk ma abin da zai faru ya faru, in ya so ta san matsayin zamanta da Ahmad. Jikinta sanye, muryar ta cike da rauni da rudanin abin da zai biyo baya, ta zayyane wa Khadija komai tun daga kan yadda Ahmad ya aure ta har zuwa yanzu da suke tare. A hankali Khadija take sakin ajiyar zuciya, gabanta na ci gaba da faɗuwa, shikenan ta faru ta kare. Abin da take gudun ji kenan duk da ita ta nema. Ta ji wani abu mai nauyi ya tsaya mata a kirjinta, da kyar ta samu ta haɗiye abin da ya tukware mata wuya. Ta yi shiru ta faɗa duniyar tunani har wani gumi ke tsatsafo mata a jikinta tsabar tashin hankali. Jin shirinta ya yi yawa ne yasa Rabi'a sake cewa, "Hello, hello, kina ji na kuwa?" A hankali Khadija da ke zaune tamkar an dasa ta, ta ɗan dawo nutsuwar ta, muryar ta a dashe ta ce, "Ina jin ki." Amma gaba ɗaya ita kaɗai ta san yadda take jin zuciyarta. Rabi'a ta ce, "Don haka na roƙe ki da Allah Khadija, kar ki sa damuwa a ranki, domin kuwa ni aurena da Ahmad ba mai ɗorewa ba ne. Nan gaba kaɗan za mu rabu da juna, ku yi auren ku. Wallahi wallahi ba ni da wata damuwa tun da dama can ba son junanmu muke ni da shi ba." Amma gaba ɗaya kana jin yadda take maganar kasan tana cikin rikici da ruɗani da tashin hankali fiye da wanda Khadija ta shiga. Muryarta ta gama canjawa, ga wani irin dokawa da zuciyarta ke yi da sauri da sauri yayin da hannunta ɗaya ke dafe da saitin zuciyarta. Jinta kawai Khadija take, amma ta san me mata kamar Rabi'a san ba zai so abin da zai shiga tsakanin su ba. Ballantana ya kai shiga rabuwa da ita. Rabi'a ta ki san ba za ta iya ci gaba da magana da Khadija ba. Don haka muryarta na rawa ta yi saurin cewa, "Na gode sosai Khadija da ƙaunar ki gare ni. Hakika kin ƙaunace ni ba tare da kin san ko ni wace ce ba. Allah ya ba ku zaman lafiya da mijinki." Sannan ta yi saurin yi mata sallama tare da ajiye wayar. Ita ma can ɓangaren Khadija numfashi kawai take fuzzarwa, tana sakin numfashi haɗe da rintsa idanunta gam. Tsawon lokaci tana zaune hannunta riƙe da waya tana juya maganganun Rabi'a. Ta yi zarfi cikin tunanin dalilin da ya sa Ahmad ya iya ɓoye wa iyayensu irin wannan batu. A hankali a hankali ta soma buɗe idanunta har ta buɗe su fes. Suka sauka akan fuskar anti da ke tsaye a gabanta. Da sauri ta gyara zamanta haɗe da dawo da nutsuwar ta jikinta sosai.
Kallo ɗaya zaka mata ka san bata cikin hayyacinta da nutsuwarta. Cikin waskewa ta sakarwa anti murmushin ƙarfin hali wanda da gani ka san na dole ne. Idanun anti ta zuba mata tana nazarin ta tsaf. Kai tsaye anti ta jeho mata tambaya. Me ke faruwa duk na ganki a haka? Sannan kuma wace Rabi'a na ji kuna waya da ita? Dan tun soma wayar Khadija anti ta shigo ɗakin, kuma duk ta gama jin hirarsu da Rabi'a wacce bata san ko wace ce ba. Khadija ta ce da ita wata ƙawata ce, sannan ba komai, hirar mu kawai muke yi. Anti ta sake tsare ta da idanu. Ban gane komai ba, hirar ce kawai ta canja ki haka kika dawo kalar tausayi, bayan ga zahirin gaskiya nan na gani kina cikin damuwa, gashi fa har hawaye kike yi, sannan kice min babu komai. Bana son rainin wayo, za ki gaya min gaskiya ne ko sai na ci miki mutunci, ko ni kuma sa'ar wasan ki ce? Ganin yadda anti ta yi ne haɗe da buɗe mata wuta ya sa Khadija ta firgice, don ta san halin anti sarai, babu abin da ta tsana sama da ƙarya. Don haka kawai ta sanar mata da komai kamar yadda Rabi'a ta sanar mata. To a nan ne za mu dakata. A danna liking, a yi comment domin jin ra'ayoyinku. Mun gode da saurare.